Ba kowa tare da kai, zama ba yiwa. To shi sa kullum da na kasa na sama ke samun girma, da kuma na sama na kasa ke samun ɗaukaka. Haka abin yake. Yasa kowa na amfanin kowa. Yasa na ke cewa man lam yuwaqqir kabirana wa lam yarham saghirana falaysa minna. In ka na kasa bai mutunta na sama, in na sama bai jin tausan na kasa, masu wannan halayen manzo Allah ce ba sa cikin masu imani. Yasa wajibi ne na kasa ya san matsayin na sama, ladabi da girmamawa, ba bauta ba. Kuma wajibi ne na sama ya ji tausan na kasa, adalci da tausayi da taimako. Kowa na da haƙƙi akan kowa. To amma sai muka wayi gari wani irin yanayin zamani ya zanto ƙoƙari ake mutum ya samu matsayi, da ya samu matsayi to shikenan. In ya hanga ya hango ya gano makewayarsa ko kuma na gefe da shi ko kuma talakawansa kashi 90 jahilai ne kuma talakawa, shikenan. Tunda ba da imani to shi ba abin da zai musu illa zalunci. Domin aka samu talakawa suna da ilimi, ko da talakawa ne, cutansu ba zai iya zarcewa ba. Inda suna da ilimi, wata ran sai sun nemo hakkinsu. Sai za ka ga abin da ake ma mu musulmi ba a yi wa kafirai. Mafi yawan kafirai suna da ilimi. Sai za irin zaluncin da mu ake mana shugabanninmu, kafirai ba a musu. Kudin da za a ci namu a zauna lafiya, wallahi kafiri bai isa ci nasu ba. Mu a guraren mu, kuɗin da shugaban karamar hukuma, chairman, zai cinye namu a zauna lafiya, wallahi ina ba bai isa ba. Ilimi kenan. Ya za mai ilimi shi san hakkinsa. Kudin da gwamna zai ci namu a zauna lafiya, nan gwamna ba zai ci ba. Kasashen kafirai ba zai yiwu ba. To mu ga tsaban talauci, ga jahilci, an kare. Wannan mutum meye ba za ka kira shi ba? In ka kira shi wawa daidai, in ka kira shi mahaukaci daidai. Kwarai kuwa, talaka jahili ba, ko mai ka kira shi daidai ne. To yanzu ba talaka ba jahili, yaushe ne wannan ku kuka zabe shi ya zama chairman? Kun san shi a unguwanku, tare aka taso da wasu, wasu girme masa da kyar, kashar watsar ya gama sakandare da kyar, ya zo ya yi takara, ku zabe shi zama chairman. Bai da mota, bai da gida. A wata 6 ya yi mota uku da gida biyu. Kai ka zo ka ce Allah bai, sai ka koma, Allah shi kiyaye ka, ka ce ga ₦100, Allah shi kare ka, ai ba ai lafiya kalau, Allah shi kiyaye, sai ka daɗe ka yi ga ₦200. To in ba gurin ba nake wannan da kuɗin mu a wani wurin ba zai yiwu ba, ba shi ba zai ci ba, wallahi ba zai fara ba. To wannan shine problem din mu. Yasa da yake an gano cewa muna da yawan jahilci, yasa mu problem da cuta ta fewa a guraren mu. Ai duk matsalolin da muke fuskanta yau a Najeriya, mu mun fi shan wahala. Gurin mu an fi rashin wuta, an fi rashin ruwa, an fi rashin hanya, an fi rashin ilimi, an fi rashin kula da lafiya, an fi komai. Ga mu da yawa, kuma tunda muke da yawa muka fi kuɗi. Domin in za yi kaso, ana kaso ne akan yawan mutane. Ko za yi kaso a jihohi, adadin population jihan adadin ake ba ku kuɗin. Kenan tunda muna da jihohi 19, kenan mun fi kuɗi kenan misali. Amma yau in ka zo mun fi kowa talauci, ko ina a bushe saboda talauci. To wannan shine sa manya-manya azzalumai a cikin musulmi, Allah ke ba mu labari, aka girmama su, aka ni'imta su, lokacin ba ruwansu ma da wanda suka zabe su. Shi ce mu Allah ya girmama mu, mu ne manya. In kai magana ce rabu da shi ma ya maganin sa, bai san matsayin mu ba ne, da mu zai ja, yaushe ya zo, waye shi misali. Amma aka waye gari aka ƙwace mulkin, ko bai da kokobo, kowa sai ya kai karan Allah gurin kowa. Wallahi mun sha wahala, a zalimu cikin wahala muka da talauci, wallahi mun daɗe aka san nan, kwanan nan wannan ya zo, tare muka tashi, mu ko me muke wa Allah ne, wallahi ka Allah sauwaki misali. Kowa sai ya ji kullum, kuma ba ran da zai zauna lafiya, kowa sai ya kai kara a mar addu'a, kowa sai ya mar addu'a. Wallahi muna da buƙata, a taya mu addu'a. Kai ba za ka wuce a karɓar Allah, wallahi a taya mu addu'a, wata ai buƙata muka sa gaba, Allah sa mu dace. Kai ma za ka wuce, wallahi mun dan za wani abu gaba, harka ta harka, Allah sa a dace. Kowa sai ya sa ko addu'a, bare samu mai buƙata ka gani, sai kawo shekara ɗaya ba gan shi ba. Sallah ma sai an yi da kyar da ya zo sallah sau ɗaya a sati. Haka Allah tabaraka ta'ala ce. Sai Allah ce dabi'an mutane bayan an samu matsayin, bayan an amincewa mutane, domin da Allah ke cewa wata balla tukrimuna yatima, ɗayan biyu, imma a mutu a baka amanan maraya, imma a'a an mutu an bashi ba bar ma komai ba. Lokacin ku musulmi fa ku ne gatansa, domin wanda baya da uba shine maraya, amma don uwar ta mutu shi ba maraya ba ne, yana nan da gatansa gidan ubansa. Amma in uba ya mutu da kai shi wani gida, ko da aure uwar za ta yi. Yasa maraya shine wanda baya da uba. To ko da Allah sa ubansa bai ban komai ba, talaka ne, sai ya mutu aka ban muku shi, to ya zama kayan ku.
Ku musulmi, ku ne nauyin sa ke kanku. Yanda ƴaƴanku za su ci su sha, ku ciyar da su, ku shayar da shi. Ƴaƴanku za su sutura, su yi sutura. Ƴaƴanku za su yi karatu, ya yi karatu. Ƴaƴanku za su yi aure, ku musu aure. Ƴaƴanku za su zauna cikin gidaje, ku ba su gidaje gurgudu, in ji Allah tabaraka ta'ala. In ko ba ku yi ba, kuna da kuɗi, Allah ya kama ku da laifi. Domin ɗan musulmi a cikin musulmi wanda bai da gata, to fa su musulmi su ne iyayensa. Sannan kuma na biyu, marayu, duk waɗanda muke ƙarƙashin masu mulki, mu talakawa ne a ƙarƙashin su, kuma mu marayu ne gaba ɗaya. Misali, rayuwa tana hannun Allah, amma sanadinta Allah ke bai mutane. Ba mai tashi da safe je al'arshe ce, "Na zo, Allah bani shinkafa, Allah a bani ruwan da zan sha, Allah a min gida nan ga farfajiya, Allah a bani fulotu nan a min gida." Allah yana da ikon kowa ya waye gari a cikin gidansa, ko ba ya da? Ba ya gina gidaje ba miliyoyi ya ajiye aljanna wanda ba irin nan ba? To amma duniya haka ya ce zai yi, ba ya faɗi na za a yi ba. To kaga akwai sanadin duki nan. To shi sa waɗanda aka rataye mulki, aka rataya mu a mulkin su, a ƙarƙashin su, mun zama marayu a ƙarƙashin su. To shi Allah ce mafi yawan mutane ba sa girmama marayu, ba ruwansu. Tun da mu ba mu da iko, wani gurin in an kware ka ba wanda za ka gaya wa, in ba ka je ka faɗa ba abin da za a yi. Shi za masu kwaran ko ba su da imani suke ci gaba da kwara. Allah ke ba da labari, ba a girmama marayu. Tun da ko ba a girmama marayu, to ko ba za su zauna lafiya ba. Haka Annabi ce, in dai ba za a girmama maraya ba, tun da bai da uba, a wulaƙanta shi, a hana shi abinci, a doke shi, a wulaƙanta shi, ko kuma kun gama zama lafiya. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk inda maraya yake ake wulaƙanta shi, to wallahi an gama zama lafiya a gurin, ko a gida ne, ko a unguwa ce, ko a gari ne, ko a kasa ce. Misali kenan, ya ce ko Annabi sallam, duk gidan da aka samu maraya ake kyautata masa, ake mutunta shi, to Allah zai kawo rahama da sauƙi a gidan. To kaga yau gaba ɗaya in mun kai mutum 100,000 ko 50,000 ko 150,000 a karamar hukumar mu misali, mu marayu ne a ƙarƙashin wannan chairman. Domin arzikin mu gaba ɗaya aka raba shi ake ba fa, ko ba shi ake ba ba? Ya ruwa nawa za mu sha? Aka ana kayyadewa ne. Nawa zai ishi adamu na wasu 'yan tituna? Nawa zai isa a dan saya magunguna asibiti gwargwado, ajujuwa, kilashi nawa zai, gwargwado ake rabawa a ba da. Yasa in dai za a yi adalci, duk mutumin da aka ba shi hakkin talakawa, wallahi kowa zai samu gwargwado. Ba mai iya wadata bayin Allah, wannan dama aikin Allah ne. Amma abubuwan da yake an ce ka ɗauke musu, yi musu wannan, ba ta ka azurta kowa ba, don ba za ka iya ba. An baka kuɗi ne gwargwadon hali a gina makarantu, a ɗau maluma isassu a karanta da ɗiyansu, ruwan sha a gina musu rijiyar burtsatsai ko kuma a musu famfuna misali, wuta inda hali a jawo musu wuta. Wa'annan suna abin da aka ce aiwa talakawa gwargwadon hali. Wannan suna hakokinsu. Ba ce ka tashi ka ba kowa dubu goma goma, duk waye kai, ba za ka iya ba. To waɗannan hakokin nasu aka ɗauke musu wannan, abin da mutum zai ci ya sha shi ma je nema, Allah shi ke ba kowa. To yasa waɗanda ake ba amanan kashi 90 cikin 100 ba su da imani. Yasa ba su riƙe amanan, sai su mai da amanan nasu, su cinye amanan, su ki talakawa. Yasa Allah ce, "Wala tahaduna ala ta'amil miskin." Allah ce ba kwa kusawa, ba kwa ma lura da abin da ke damun talakawa. Ku masu hali, masu mulki manya, ba ku damu da me ke damun talakawa ba. Me ya problem ɗin talakawa, me suke buƙata, ba abin da ya dame ku. Ka haye a jirgin sama, ka tafi can, ka dawo nan, ka haye a can, ba ruwanka. Mu kuma yanzu daga nan zuwa Jaba, in an gyara mana ma an taimake mu. A gyara mana ma daga nan zuwa Jaba an taimake mu. Talakawa nawa ke mutuwa kullum? Da wuya ne, ni dai ban taba tashi daga nan zuwa arewa ban ga hatsari a hanya ba, ban taba ba. Daga nan haka tafi arewa baka ga accident mota ba, ni dai ban taba gani ba. Duk tafiya sai ka ga ɗari ɗaya, biyu, uku, 10, 15, bakwai kullum. Kuma kashi 8 cikin abin da ke haddasa wannan akwai rashin kyau hanya. Wannan shine mafi yawan problem. To yanzu kuma ko ina, kowane ministry ana ware kuɗin wannan ministry. Wata hanya ma an riga an ware kuɗin tuni, amma an kasafa kuɗin an cinye, bayin Allah suna mutuwa. Asibitoci an kayyade abin da za su magunguna. In an so magungunan, mafi yawan likitocin kuma marasa imani wasu, sai su raba magungunan sai su ajiye asibitocin su na private. Sai ka zo general hospital, sai ka ga likita ya baka takarda ya nuna maka inda zaka tafi, dama nasa ne ko kuma na wani abokinsa ko kuma haɗin gwiwa. Maganin naku ne da aka so a duba a taimake ku, ku talakawa, shi kuma za a kasafa kuma a kai asibitoci a ajiye. Sai a ce ma je asibiti kaza, wuri kaza ka samu irin maganin. Misali, wanda bai da ikon sai maganin kuma shi me yake da shi kenan? In mutuwa bata yi ba, lokaci bai bai wahala. Wannan shine misali. Masu kula da wutar lantarki, ana yin budget, ana ware kuɗin lantarki, kuɗin transformer, kuɗin menene.
Maimakon a so transformer sabo, sha so tsoho. Inda za a aje transformer uku, sha kawo ɗaya a aje muku, duk kwana uku sai ya lalace. Wannan mu dubi wannan dan Allah. Ga kuma sauran abubuwan da suke tattare da rayuwar adam. Maganar ruwan famfo, a mun manta da shi ma. Marabin mu da muga ruwan famfo, mu da anguwan mu ya fi shekara 1, mun manta ma akwai ruwan famfo. Sama da shekara 1 ko diris mun manta da shi. Kuma ana ware kuɗi, akwai Ministry of Water Resources, Mineral Resources suna nan. Kuma ana ware kuɗi biliyoyi, kullum magana kake ji, an ware biliyon kaza, an ware biliyon kaza, har yanzu ba mu gani ba a kasa. Sai Allah ce, "Wala tahadduna ala ta'amil miskin." Ba ku kusawa don kula da abin da ke damun talakawa wanda suke ƙarƙashin ku. Kaga wannan aya kusan ana faɗanta ne alal itlaq, ba kawai talakan unguwanka bai da abinci baka bashi ba, shi kurma ake nufi ba, ta fi aiki ma akan irin wannan rayuwa. Da shi Allah tabaraka ta'ala ce, "Wa ta'kulu turatha aklan lamman wa tuhibbuna al-mala hubban jamman." Sai ce kalla. In kaga ka yi magana ka kalla, ana tsawata da mai hankali kenan, hattara kenan Allah ke maka. In ka ji Allah ce kalla rada'an, in ji maluma, tsawa ce daga Allah. Ka fai hattara, abin da ka shiga ɗin nan bala'i ne. Allah ce kuna cin gado, wa ta'kulu turatha aklan lamma, kuna cin gado ci na kwashe, ci na aklan lamma, ci na ƙarshe. To gado kashi nawa? An ba ka kuɗin talakawa, ka ci gado su kenan tun ba su mutu ba. Wannan yana daga ciki. Ba wai a baka kuɗin maraya 10,000 ka cinye kadai ake nufi ba. Duk abin da aka ce na al'umma ne aka baka amana, kayan su kenan, ka ci, ka ci gadon su. Allah ce kuna cin gado ci na zali, aklan lamma, ci na wawaso, ci na wawaso. Dan Allah mu dubi wannan aya, mu dubi ƙasashen mu, mu dubi wasu musulmi. Amma saboda jahilci, abin mamaki, ga bayin Allah masu imani, masu amana, masu adalci, ba su da kuɗi. A zahiri an san su mutane kirki ne, amma bare je tsaya takarar siyasa, wancan azzalimi ya zo tsaya da kuɗi, kaga wa za a zaba? Ashe kaga muna cikin problem. Tunda mu gane wannan ba, shi za mu warke. Ga mutumin kirki tunda bai da kuɗi ba za mu zabe shi ba, ga azzalimi tunda yana da kuɗi za mu zabe shi. To waye mai laifi? Fala nalumanna izan illa anfusana. Wallahi lokaci duk abin da ya biyo baya, kada mu zargi kowa. In dai har yanzu akwai wani rago musulmi a kasan nan bai hankalta ba, bai san inda aka fito ba, bai san inda za ta fi ba, me za a yi masa? To ire-ire wannan maganganu, jahilin talaka da kai magana, to kaji su sun wadata ne ai, abin da zai ce ma kenan. Wai ka rake magana ka wadata ne. Jahili ke da ba. Bayan muna nan babu na gero, ba na masara, ga damana ma da kyar ake samun cefane. Wani bawan Allah zai da taimake mu. Wai bawan Allah, wai wancan azalimin ne bawan Allah. Wani bawan Allah zai taimake mu, a zo ana kushewa. Wai har ba musu naira 500 500, ya sai kuri'arsu. Wai shi ne bawan Allah. Da Allah ka ji za wuta. Wai za ka zo ka kushe shi. Mu ba ruwanmu, wai shi ku je ku ta yi, mu dai kan ha ina, ai sai wani. Kwarai kuwa, sai wani. Kun ko kun gama yawo. In ko wacce ne samu, ku shiga uku. To wayannan su ne wa ta'kulu turatha aklan lamma. Ka duba cikin bankuna mana, cikin taskoki na jihohi, na ƙananan hukumomi mana. Kullum ba kuɗi, ina kuɗin suke? Kuma da kuɗin. Kullum Allah sai ya ƙara kuɗi a duniya, kullum. Yanda ka san kullum ana haihuwa, to wallahi kullum Allah ƙara kuɗi yake. Domin adadin mutane, adadin kuɗin su. Kuma yau in an ce ba kuɗi, gobe za ka ji an ce ba kuɗi sama da yau. Ana yawaita kuɗi, ana yawaita rashin imani. Ƙarshen zamani kenan. Ƙarshen zamani kenan. Kowa ƙoƙari yake, kai abin mamaki, ba wanda ya more kuɗi sai wanda Allah fahimtar da shi imani. Wanda za ce ga aikin Allah da kuɗi, shi ne fanci, shi more kuɗin sa. Za ka yi mamaki, mutum yana tara miliyoyi, ba ma nan ba, ya wuce biliyoyi, ka rasa me zai da su. Shi bai ci ba, bai taimaki addini ba, bai taimaki musulmi ba. Wanda zaka ji an ce Allah ji kan wani. Daga shi sai farin kyallen nan, in yana da tsawo mu bashi yadi 10, in gajere mu bashi yadi 6, in gukuru ne mu bashi yadi 4. Allah ji kan wani, an gama. Sai ka ji ana lissafin ya bar biliyan 3. Ko baka taɓa jin ya gina masallaci ba, a sai da kuɗi. An gama kenan ba. Ya bar motoci 50, gidajensa 100. Ka ji ko? Wai alhaji ne musulmi, gidansa 100, amma garin su ba masallacin kirki. Allahu akbar. Ba ginin na makaranta ta Islama ma, ta barandana ta zamani. Dan Allah ka ji. Da wuya ka samu arne da wannan dabi'a, da wuya. Arne yana da biliyan 3, garin su ba a gani a kasa ba, ba yana da wuya.
Zai yi wuya. In kuwa ya haka, bai zai zauna garin ba. Ka ji arna ko? Wallahi bai zai zauna garin ba. An sai na da wani kuɗi, bai taimaki kowa ba, bai taimaki addini ba, bai taimaki dan kowa ba, bai zai zauna garin ba, sai dai ya ce kawar koma wani gari.
Ko ya mutu ko ba a karɓi gawarsa ba.
Allah saka da alheri. Ko ya mutu ba a karɓi gawarsa ba wallahi a garin su. Yanzu an kaji arne an ce wani kaza, je garin su kaga abin da yayi. Duk wani arne ko a jarida kaji ana wasa shi, ko a rediyo ko a talabijin, wallahi ba haka kawai ba ne. Je garin su, ka tsallaka garin su, ka koma ofishin kafirci, za ka samu hannunsa a ofishin kafirci. Ka zaga ka ga 'ya'yan kafirai masu karatu a ƙasashen waje, za ka samu da gudunmuwansa. Ka zaga ka duba a ƙarƙashin kan da ake wa musulmi sharri da hannunsa. Duk kafiri ka yana tallansa, ba haka kawai ba ne. Mu muke tallan namu wanda ba sa mana komai. Yasa Allah ke ba mu labarin ɗabi'un mutane. Kuna cin kuɗi ci na zali, musamman wanda ga alama ba zai koma ba. A ce haba, yanzu sauran wata 19 ya rage mana ko wata 20, yanzu mutum ba ya ƙoƙari ba, ya fita da fitansa, yanzu bai koma ba ya yi, ko ya fita da fitansa a kayan mutane ba, ko ya fita da fitansa. Ka kusa fasar fita da fitansa, farawo kenan. In ba ka jin Hausa, in ga wani ya fita da fitansa, to ya zo fita da fitansa, barawo kenan. Fita da fitansa, fita kenan wanda ba zai dawo ba, domin in ya dawo za a kama shi. Shine fita da fitansa. Kada sai wani zai ƙoƙari ke yi fita da fitansa, to shine aklan lamma wa ta'kuluna turasa aklan lamma. Ka duba wannan aya, ka duba masu mulki, yan uwa musulmi, kwashe kuɗin bayin Allah ake. Sai Allah ce wa tuhibbuna al-mala hubban jamman. Allah ce kuna son kuɗi so na tarawa, kuna son ku tara ne. Kaga Allah fi mu sanin halayen mu. Wa tuhibbuna al-malan hubban jamman. Allah ce kuna son kuɗi so na ku tara, ka kusan haka yake. Kaɗan ne masu tara kuɗi su yi aikin alheri da su. Kowa so yake ya tara, yana da miliyan 100, ya ciro naira 50,000 da kyar, naira 30,000 da kyar. Yana da biliyan 1, ya ciro miliyan 1 a wurin addini ma da kyar. Shi da ya tara, in an yi rashin sa'a sai ya shagala da gini. Manzo alaihi salatu wasallam ce ƙarshen zamani abin da zai shagalata da al'umma gini. Kuma don da ya shagala da gine-gine har abada ba zai juyo baya ba, kuma kullum ba zai taba godewa Allah ba. Kuma yanzu abin da aka sa gaba kenan, gine-gine. Mutum ya sa project 15 a gabansa, shi za kullum bai da kuɗi, domin ƙoƙari yake karasa wannan, ya fara wannan rabi, ya ja sa wancan fili, yana karasa wannan, ya fara rabin wannan, zai karasa rabin wannan, ya sai sabon fili, ya yi rabi, ya sai wancan. Kullum gini. In yayi wancan gida sai je ya gano wani gidan da ya fi nasa. Karshe sai ce a wannan bari in bar wannan gari sabo. Gine-gine da shi ma tarawa ne, tunda ba gina wa addini ba. Baka ce wannan gida ka baiwa musulmi ba fi sabilillahi, wannan shine ka baiwa kanka. Amma gini ne kawai a haya. Kuma kwana nawa za ka yi a duniya? Shekara nawa za ka yi? Me kake tsammani ka tafi lahira baka taimaka wa Allah ba, ma'ana addinin Allah ba? Ba Allah ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allah bihi alimun. Min shay'in, ko da sile ɗaya, in don Allah ka ba da, Allah ya san shi, kuma Allah zai saka maka. In dai an ce Allah na da buƙata, ai musulunci ke da buƙata, ma'ana ka bayar, Allah ya sani kuma zai saka maka. Allah tabaraka ta'ala ce kuma duk mutumin da aka ce ga taimako ya taso yayi bai ba, Allah ce shi ya kaskanta da shi a nan duniya kafin lahira. To ga irin kaskancin, kaskanci ba shi ka talauci ba, shine rashin zama lafiya. Wannan shine kaskanci. Yau babban mutum ya fi talaka zaman ɗarɗar, kaskancin ƙarshe kenan. Kai da Allah wadata kuma ka fi kowa tsoron rayuwa, to ina jin daɗin wadata kuma? Amma in ka ji tsoron Allah ka taimaki addini, Allah ne zai baka natsuwa. Don haka Allah ya faɗa, Allah ce waman a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Ba yadda za a yi ka samu zama lafiya bayan ka ki dokan Allah. Allah ce ba za ka sake zama lafiya ba. Ko da a zahiri ana ga kayi kiba, kana da kyau, kana da kuɗi, ga motoci, ga komai, amma kai tsakaninka ka san baka jin daɗi. Don Allah ne zai ɗauka jin daɗin. Da'iman a fargaba kake, baka da natsuwa. Wanda baya da natsuwa ko abinci baya jin daɗin sa. Wanda baya da natsuwa ko jima'i baya iya yi sosai. Yasa mafi yawan marasa imani masu kuɗi sai sun hada da shan giya kafin su yi jima'i da iyalansu, don sun fita cikin hayyacinsu, don ba su da natsuwa. Yasa ba su iya kwana gida. Kaga wani sharri, gidansa ke ba shi tsoro, amma gidan karuwa bai ba shi tsoro. Kaga ikon Allah. Ko da Da natsuwa, ina amfanin zama gidan karuwa? Idan za ka ga cewa in ya zauna gidansa wani abu zai kama shi, don a kara mar bala'i kan bala'i, sai ya bar gidan halal ya koma gidan haramu, wai nan zai fake. Ko abinci kake ci baka jin tastin da kyau in baka da imani, haka Allah ya faɗa. Komai ya baka tsoro. Allah samu dace, Allah shi taimake mu. Akwai sanarwa da aka ce ayi wa yan uwa musulmi kashi biyu. Sanarwa ta farko, kun san kullum musulmi mafiya muna tuna rayuwa, amma sai mu manta da mutuwa. To yasa sai mu yi gidaje, amma ba inda za a binne mu. Wannan ko ba ƙaramin hadari ba ne. Kabari ko a gari ko a unguwa rahama ne. In ka zauna garin da babu makabarta, imaninka ya ragu. Manzo alaihi salatu wasalam ga gidansa, ga Baqi'a, makabartar Madina, sallallahu alaihi wasallam. Kwana ɗaya, biyu, uku cikin dare sai ya tashi, wani lokacin da rana, mafi yawa da dare, domin shi kadai ya tashi je Baqi'a ya tsaya kurum ya dubi bayin Allah. Ga kabarin wani shekaran jiya mutu, ga na wani bara ya mutu, ga na wani last month ya mutu, ga na wani da sahin nan ya mutu, mu ma gobe wata ran nan muke. Sai fashe da kuka, ji tsoron Allah, sai ya dawo gida. Annabi na cewa mu ziyarci kaburuka don ya kara mana imani. To kai garin ku ba kabari, ina zaka je ka ziyarta? Yanzu ina tambaya don Allah, cikin Abuja ina makabarta? Area 1 akwai makabarta? Maitama akwai makabarta? Kaga su ba sa mutuwa kenan ko? In sun mutu ake su ina? Dan Allah ka jira wannan tsari, sai ka ce Yahudawa a tsara gari ba makabarta. Filin da aka bar makabarta ma an rabe. Manya ba za ku latura su akalan lamma a inda za binne mu ma kai, amma lalar shi imani yayi, an cinye mana kuɗin na rayuwa, inda za binne mu ma an kwashe. To in mun mutu a kai mu gidajen ku a binne. Dan Allah ka ji wannan rashin hankali. Wa musulmi ne mafi yawan jagorori, amma babu makabarta. In mutum ya mutu yanzu ya yi kilomita kusan 60 kafin a je inda za a binne shi, babu. Ya za a yi a ce inda musulmi suke ba makabarta? Bayan makabarta Annabi na cewa fazuruha fa innaha tuzakkirukum al-akhirah. Manzo Allah ce ku yawaita zuwa makabarta don ku tuna kwa mutu. Ku yawaita ziyartar makabarta domin ku rage sabon Allah. Ku yawaita ziyartar makabarta don ku kara aikin alkhairi. To ba makabarta. Wallahi a gyara, in ba ka ba bala'i zai sauko, ba ruwan Allah, ba yi wa Allah wasa. Sai ya kashe mutum 200 rana ɗaya, mu ga yadda za a yi da su. Yanzu a koma inda ne a kona su kuma, oho. To yasa wannan akwai gyara. Wai da lale, wai dan caca sha kashi, wai da lale. To wa za a lalewa? Wai a canza lale, wai a kamar. To ta ce makanta gaba da ba wayo ba ne. Irin wannan kenan. Wallahi a gyara. To yasa ka'ida ne a musulunci, ko ina ka zauna, ka duba inda Baki'a take yanzu, ka je Madina, tsakar gari, ka je makabartar Makka, kusa da Aziziya, cikin gari ne. In ka je akwai a Khadija mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, tana nan a kwance a cikin makabartar. Amma kai za ka je wanda zuwa nuna makabarinta. Mun je an nuna mana kabarin Khadija a cikin Makka, cikin tsakiyar birni, ba waje ba. Bugu da kari, Baki'a ga shabaki, ga Baki'a, ga masallacin Annabi sallam, ga Baki'a. Wanda ya sani ya sani, daga nan bai kai gada ba, kamar nan zuwa Losku ma ya kai. Daga ina sallah ke kwance zuwa Baki'a, iyaka ta Losku ko ya wuce iyaka ta kenan Losku, nisan iyaka ta kenan a tsakiyar birni. To yanzu ya mu muna musulmi ba za mu koyi da wannan ba? Ai kamata a ce cikin Maitama a ware eka 2 a ce makabarta, kowace unguwa da makabarta, da an ga masallaci a ga makabarta, masu imani suna gari kenan. Amma ga masallaci ba makabarta, akwai magana, sallah mata ba ta gaskiya bace, sai ɗaya ɗaya. Domin wanda baya tuna mutuwa bai da imani. Wanda bai ware makabarta ba, ina ke tuna mutuwa? Ko ya ce na tuna kare ke yi. Mu ma ga ta gaban mu nan, ba mu da makabarta makusa nan, makabartan arna ce, ga ta nan kusa da mu. Mutum ya je ga kwamata da ake can, Hankali sai tashi.
Kwarai kuwa.
Mun taba zuwa biso a gurin malam shi da muka fasa ƙarshe don bai yiwa. To ya kamata manzo alaihi salatu wasallam ce a raba makabartan musulmi da na kafirai. Annabi ya hana a binne musulmi inda ake binne kafiri, ko a binne kafiri inda ake binne musulmi. Ya hana musulmi ya je jana'izan kafiri, ko kafiri ya zo jana'izan musulmi. Annabi ya hana wannan, ba a yi. Yasa ko mutum ya auri Kirista, in dai bata musulunta ba, in ta mutu ba za ka je jana'izan ba, ba za ka je makabartar su ba. To ya za a yi ga mu musulmi muna tare da kafirai a makabarta ɗaya? To yasa an yi shawara, yan uwa musulmi, za a sai fili mu sai mu makabarta. Za mu mutu ko muna so ko ba mu so, dole.
Ko ba tunda muna Lagos, muna son ran za mu mutu a nan kenan. Domin duk mai imani sa rai kake ko yau ko gobe.
Ko yanzu.
Kada ka yi tunanin za ka koma garin ku ka ce, "A to wannan ma ta magana ma, ni nan zan mutu ne da zai kabari a nan." Oh, ka mutu nan ka gani. Abin da nake tunani kenan. Wani shi tunanin sa kamar sai ya je garin su zai mutu. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Allah ne fada, ba wanda san da zai mutu. Dukkanin mu nan kowa san da aka haife shi, to ba wanda san da zai mutu. Tun da
Mun yi sallar isha da mutum a nan, lafiyar sa kalau, da asuba aka zo ga shi ya mutu.
Allah saka alkhairi. Wannan shine. Shi sa dukkanin mu nan, tunda muna nan a Lagos yanzu, Allah kaddara mana zama, muna sa ran kai ne za mu mutu a nan. In mun tashi mun koma su guraren kuma inda Allah zaune da mu, nan muke sa ran za mu mutu. Sai dai ba nan ba ne, in Allah sai kai mu da za mu je mu mutu. Sai za sai mu makabartar mu a nan. Shi ta zama wajibi uwa musulmi. Akwai filin da aka ce an samu nan kusa da hanyar Ajah, amma kun san kasan nan, dama mun san sharrin kasan nan, fili ba wasa ba ne, kusan eka 6. Abin da ake buƙata gurin musulmi miliyan 9 kuɗin makabartar kenan, kafin a zo a nemi abin da za a kewaye ta. Iza wannan bukatuwa ce ta musulmi da musulunci, ta masu imani wadda Allah ke kiransu. Allah tabaraka wa ta'ala ce, ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhalu wa man yabkhalu fa innama yabkhalu an nafsihi wallahu ghaniyyun wa antum fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Da mu nan, da wanda suke waje, da wanda suke gidaje, da wanda suke wasu wuraren ma, buƙatar musulmi kowa ne. In ka ba da gudunmuwa, ko kana Abuja ko Kano ko Kaduna, aka sai makabarta a nan, kana da ladan ka gina a can, duk ɗaya ne. Allah ce an kira ku, an kira mu a taimaki addini. Allah ce amma duk da shi sai an karanta ayoyi an kare. Allah ce wasu su ki bayarwa. Sai Allah ce wanda bai bayar ba kansa ya wa rowa, bai shafi kowa ba, bai wa Allah ba, bai wa bayin Allah ba. Allah ce shi mawadaci ne, tun da ce ka bayar zai baka, ba har ka gani mana da ka da shi. Allah ce shi mawadaci ne, kuma Allah isa ce mawadaci ne shi, shi kadai isa ce shi mawadaci ne, ba wanda ya isa ce shi mawadaci ne. Shi Allah ce dukkan mu talakawa ne. Ashe tunda muna da buƙata, ya ce mu ba da ya ba mu, mu bashi mu gani mana. To Allah sai ƙarshe ce in ko kun ki bayarwa, shi ba zai bar bayinsa da addinin su salwanta ba, su wulaƙanta ba, su kaskanta ba. Allah ba ku matsayi, ya ba ku kuɗi, ku taimakon addini, Allah ba ku, ku ci gaba da Allah ce ba zai haka ba. Allah ce wallahi sai canza ku. An ba ku ministoci, an ba ku gwamnoni, a sakatarori, daraktoci, MDOD, kuna nan da makamai, ba ku taimakon addini, kuma addini na buƙata, kuma ga wasu na kasa za su taimaka. Allah ce wallahi ba zai ba ku ba. Kana ji daga rana ta kaza ce an kore ka, an gama da kai kenan, ba dismiss ba, ritaya kurum. Shi an waye gari ka ce a kawo Panadol, kaga Allah bai ya fito sallah da kyar, ba abin da kamar ritaya kurum. Dan Allah ka ji a ce an yi mutum ritaya yau, ka gan shi gobe, komai imani da ka gan shi, muka samu canji ba wasu kansa. Ina ga dismiss? Ga babban dismiss mutuwa tana iya faruwa koyaushe. To sai Allah tabaraka ta'ala ce wallahi addini zan nasa ne, ko ana so ko ba so sai yayi gaba. Yace li yuzhirahu ala din kulli walau kariha al-kafirun. Tunda Allah ce ko ha maza ha mata, dole sai musulunci ya ɗaukaka. Ba ko zai bashi hannun wulakantattu ba, ba zai bashi hannun azzalumai ba. Sai sa istidraji ne, in Allah ba ku matsayi, ya ba ku kuɗi, istidraji ne. Allah ce wallahi in ba ku taimaka ba zai kaskantar da ku, zai kwaci. Malikal mulki yutil mulka man yasha. Wa sakantum fi masakin ladina zalamu anfusahum. Kowane ofis wani ne wurin jiya, komai ya iya faruwa. Idan Allah ce in ba ku taimaki addini ba, kuma lalle wulakanci zai yawa, Allah ce sai kwaci, ya canza ku. Yastabdil qauman ghayrakum. Zai karɓi kuɗin a wurin ku ya ba wasu masu imani, zai karɓi mulkin makaman ya ba wasu. Summa la yakunu amsalakum. Allah ce wanda za su zo ba za su zama ƴan Allah wadai ba, za su zama masu kishin addini, masu taimakon addini. Allah samu dace. Idan yan uwa musulmi, ana neman taimako a wurin musulmi. Na ɗaya kenan, afwan. Na ɗaya kenan. Idan kun ji wannan, ana buƙatar taimakon miliyan 9. Za a je makabarta, kowa ya ba da tasa gudunmuwa gwargwadon hali, gwargwadon abin da ka ba da tsakani da Allah, iya abin da Allah zai baka duniya da lahira. Allah riga alƙawari, mai taimakon addinin sa ba zai tozarta ba duniya, lahira dama kowa sa abin da zai samu. Na biyu, gidan talabijin AIT sun aiko da takarda. Akwai bawa Allah Haji Isa Ahmad Jimeta, yana ƙoƙari gwargwadon hali, mai son addini ne. Ya sha wasu lokuta ma gayyata mu je can mu ɗan yi nasihu AIT da kuma Refawa, duk da sharrin kafirai. To ya sun aiko mana wasiƙa, wata dama ta samu, za su yi launching domin an ba da kafa a shigo da tradition, mana al'ada na Hausawa. Suna so su yi amfani da wani damar a nan su shigo da hanyoyin wa'azi a hankali, advertisement ma an samu, a samu filayen ci gaba da watsa addini ko da yaushe a gurin.
To za su yi launching a satin sama 25 ga wata. Yasa suna bukatan taimakon shirya wannan launching, don sun shirya gayyato manyan musulmi irin su Gali Na'Abba, irin su dai wasu gwamnoni da aka sun dace, da wasu manyan musulmi dai suna cikin da za su gayyato. Takardar tana nan hannun wani bawan Allah, Alhaji Abubakar. To wannan shi da aka san da musulmi wanda Allah ya hore masa, dan Allah ba da gudunmuwa don a ba su shirya wannan launching. Ta wannan launching ne za a buɗe ƙofar samun hanyar shiga wannan AIT. Don ma'aikata ne su guda su huɗu ne ko biyar ma'aikatan musulmi. To su uku ne masu ɗan kishi addini suka matsa da wannan domin a samu hanyar shigar da addini da wa'azozin Islama a nan AIT. To uku aka samu shiga a nan da kusa kusa ba talabishin yanzu mai tasiri irinsa. To wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Kullum ana son a samu, an samu dan wahala saboda rashin kuɗi, to an samu ta hanyar da za a samu cikin sauƙi in Allah yarda. To sai aka ce san da yan uwa musulmi wanda ke da hali, don Allah daga nan zuwa Asabar, Lahadi, Litinin ne a taimaka gurgurdun hali don a samu a gudanar wannan launching 25. Bisa wanda Allah sake da abin da zai taimaka, Allah ya gode masa, ga liman ga na'ibi, ko wani Allah ba shi abin da zai bayar da zai ba su. Zuwa next week abin da aka tattara za su zo su karɓa. Allah sa mu dace. Wannan su ne sanarwa guda biyu, kowanne Allah ba mu ikon taimakawa. Na makabarta wajibi ne, na yada addini kuma wajibi ne, rayuwa ta imani wajibi ga mai imani, ka mutu da imani ka shiga kabari shi ma wajibi ne ga mai imani. Nan za mu take saboda lokaci yayi.
Wajen aure.
Na'am.
Shi yake ba zai bayar ba.
To.
Dalili kuwa wai saboda bai da gemu.
Na'am.
Kuma ba wannan mai da ya ji wani ce ba shi ce hana. Wannan musulunci ne kuwa?
To, a tambaya ana wai wani bawan Allah ne zo neman diyar wani dan uwansa bawan Allah musulmi. To shi mai yar sai ce ba zai bashi ba saboda shi mai neman bai da gemu. Ko kuma sannan ba nan ma ta tsaya ba. Ko idan je neman aure sai je soke shi, ya ce kada bashi. Ya ce wannan ya dace. Allah sauwake.
Amin, amin, amin.
To, wannan kuskure ne. Mun san matsayin gemu, sunna ce daga cikin manya-manyan sunnoni manzo sallam.
Sallam.
To ba ka san dan adam da wuya a samu mutumin da yake cikakke 10, ana cewa wai dan mutum dan tara ne. To yasa kowane mutum ba za a rasa inda ya dan gaza ba. Yasa kullum kada a ɗauka an muna maganan aske gemu ko rashin tsaye da gemu kamar wata illa ce muke faɗa da gangan ko kuma suka, a'a, domin kuskure ne in babu lalura. Domin mutumin da yake lafiya lau ba kamar force ba ne wanda yake an hana shi da gemu, to rashin tsaye da gemu laifi ne. To amma kada mu ɗauka shi kenan da ka tsaye da gemu kai ka zama mai imani kenan ka gama aiki. A'a, ba mamaki a samu wani yana aske gemu amma ko masu halaye ya wani mai gemu imani. Wani abu ne tsakani da Allah, mu gane wannan. Da zade mutum an zana da imani gwargwadon hali musulmi ne. Hadisi ya inganta, idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwiju. Manzon sallallahu ce wanda ya zo neman diyar ku aure kuka tabbatar da yarda da imanin addinin sa da mutuncin sa, mana halayensa, ku ba shi aure. To amma an ce kana da kyau ka kara da wanka. In Allah sa mai imani yana da gemu bai aske ba, alhamdulillah yayi wata sunna, samu lada. Amma mujarradin aske gemu shine dai laifin, amma ga imani ga aqida, wannan ba zai hana ba shi aure ba, za a iya ba shi aure. Allah sa mu dace. To sannan kuma koma a soke shi ma wani guri kada a ba shi aure, to wannan kuma wuce gona da iri. Wannan kuskure ne babba. Yasa kullum mu daina ɗaukan addini kamar hoto ko ta sura dodorido. Imani a zuciya ke. Kada ka zo ka jawo mutane da dogon gemu ko kuma rawani, ka koma gefe kana tabargaza, da ka gama da gemu ka ce kai ga mai imani. A'a, mu ji tsoron Allah, mu yi adalci. Yasa dan adam ajizi ne, shi mara mai aski gemu amar nasiha ya tsaye da gemu sunna ce, amma yana da imani gwargwado an baki imaninsa, gemu gure ke askewa ba za a hana shi aure ba. Allah samu dace. Na'am. Alaikum salam.
Ina tambaya biyu, malam. Ɗaya na farko kaman abin da yake kaman gunki haka.
Na'am.
Irin ƴar tsana ɗin nan. Irin makamantansu da yi a sai wa yara abin nan.
Haka yake.
Da wani yana bayanin cewa irin waɗannan abubuwan inda aka ajiye su, mala'iku rahama ba su Cewa yi.
shigowa. Na'am.
To yaya maganan, ya gaskiya wannan Bayani yake?
maganar?
Sannan na biyu tambaya ta shine kan wajen bincike wajen maganan aure. Bisa ga bincike da kamar in kai bincike ganin halin iyayen yarinya, ya zama ka ce to wannan kana ganin kamar wato za ta zama mumina, kuma ya zama haka din ne. To amma sai ya kasance kamar sai ya zama da kamar haka wajen aure din, sai ka riƙa ganin wasu abubuwa kamar yadda ka ce mutum tara yake bai cika 10 ba haka, kamar wajen wani guri da ka nemi ka yi gyara sai zama na kamar zai zama rikici.
Kuma abu ne na addini ko tashi sallah ko wasu abubuwa. To a nan malam, me mutum ya kamata, wani irin mataki mutum ya kamata ya ɗauka?
Na'am, alhamdulillah, tambayoyi guda biyu. Tambaya ta farko, abin da ya shafi sura. Duk abu da za a kera shi ko a sassaka shi, za a aje shi ya inuwa, shi ake cewa sura. Imma na mutum mutumi ko na wata dabba. Misali irin yan tsananan da ake sawa yara suke wasa da shi. Ce ya ji an yi bayani da duk inda aka samu wannan surori, manya ne kanana ne, mala'iku rahama ba sa kasancewa a gurin. Ya abin yake? Wannan haka yake, hadisi ne ingantacce. Ba a son aje wani abu na sura mai inuwa kenan, ko na mutum mutumi ko na wasu dabbobi a cikin gidajen musulmi, wannan bai dace ba. Na'am, to sai dai laifin yakan zama kashi kashi. Akwai wanda nasu zai yi girma ya kai kusan zai kusanci shirka, akwai wanda nasu zai zama jahilci ne kurum, laifi ne kurum. To amma gaba ɗaya tattara a bari ba kyau. Wannan shi na taƙaice. Na biyu, misali an ce mutum zai aure, ya ɗan yi tunani da bincike ta ɓangaren iyaye abin da zai aura ita yar kenan, don ya gano alamun imanin su, domin wannan zai sa ya kyautata zato ita ma mai imani ce. To alhamdulillah, haka din ya kasance yana kyautata zato da imanin ta da iyayenta, shi aka auro ta. To kuma da aka faɗa mutum dan tara ne bai cika 10 ba, shi aka dan samu wata cikas daga ita matar, misali daga cikin wasu dabi'u na musulunci. Shi misali ko wani lokaci aka ce tashi ta sallah, akan dan sha fama misali gwargwado. To ce da haka din aka samu wannan matsala, ya ya kamata mutum ya yi? To alhamdulillah, wannan duk abubuwa ne da shari'a ta karanta. Abin da shafi aqida, wannan yana da ƙarfi ƙwarai. Shine ma'ana a ga mutum na wani abin da ya shafi shirka, ko wani irin nau'i ne, to wannan in an ga alama a yi ƙoƙari a hanzarta tsawatarwa. Sannan kuma abin da shafi sallah misali, ta wata aba ce kamar da muka sani muhimmiya. Shi sa in har akwai wasa da sallah, to wani abin da ya kamata a tsawatar ne. To amma kamar da aka faɗa, ba ma ita matar ba, kai kanka namijin, wata ran sai ka ji an kira sallah, ka jin ba ya sa'a ba sai an yi sallah kafin ka tashi. Ba mamaki kuma da wuya a ce babu wanda bai taɓa samun kansa wannan matsayi ba. Wanda bai iya zama laifi babba da za a ce mutum halinsa kenan. Mutum ne mai ƙoƙarin ibada ƙwarai, da ya ji kiran sallah zai tashi ba wasa. Wata ran dai ajin na dan adam, shedan ya dan rinjaye shi misali, ya dan ji kasala, to wannan kada hukunta shi da rashin imani kwata kwata, amma masa tsawa, a masa fada, yayi laifi. To in dai irin wannan ne a masa afuwa, amma ya zama dabi'anta kenan ita sallah ba ta son sallah, wannan ya wuce wasa. In aka yi nasiha, aka yi ta ki gyarawa, to wannan aka yi karanta wurin iyaye da manya, aka tsawata mata ɗaya biyu uku bata gyaru ba, to wannan ya kamata a rabu da ita. A ba wai sau ɗaya ba, don tana yi wani lokaci ɗaya kawai, domin in abin ya tsanani da yawa ba a isa ba kuma, to ba zai gyaru ba. An ba ka ce mata karkatattu ne, a bi su a hankali. Bi a hankali ba an ce ta sabon Allah kana shuru ba ne. Wani abu da bai kai ya kawo misali, a yi a hankali. Kuma abin da aka saba, idan da aka yi kuskure, kada ka ɗauka ma ba taɓa alkhairi ba, ka yi fada da wulakanci kamar ma kullum aka sake. A bi a hankali. Kuma ana so shi mai gida da'iman ya zanto ba komai zai gani ya ga ya gani ba, ba komai zai ji ya ji ya ji ba, ba kuma komai zai magana kansa ba. Ina fatan fahimta. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wata sirri da matansa, ita ce Hafsa, ai da ta faɗa, ai da Allah zai kai mana bayani, Allah ce arfa ba'din ba'du ko wa rada an ba'din. Annabi sallallahu da zo bayani, duk abin da ya san ta yi ko ta faɗa, ba duka ce ta faɗa ba, sai faɗo su kanun kuma ya ƙyale sauran. Iza kullum mai gida zama mutum ne namiji kuma shine na sama, kada zama to mai tsegumi, mai karana mutum da jini ne, sai ka ce in ya kama magana ɗaya ya shiga ya fito ya ta yi, an masa ɗan laifi kwana uku ya zo shi ya tuna, eh ku kenan, ya fita dawo ba ya ci gaba, ta da ci gaba. Wanda ba son namiji da haka. In ka ga wani abu da baya da kyau kai fada, ka nuna bacin ranka, Allah bai so kai fada, an kare. Kada zama to kuma an jima kuma ka tuna wannan mata suke wannan. Bai kamata namiji zama yana tuna da baya baya ta polishin mace kan laifin baya, Allah hana wannan. Wannan shine a taƙaice. Za a dubi wannan abubuwan da idon basira. In ya shafi shirka, la'alla wataƙila ba su sani ba, don mafi yawa in ba karatu ake ba, wata shirka ba san shirka ba ne. Sai za ka son a yi karatu, ya za abin da kai ka san shirka ne, kaga ta kusance shi, ka sawata mata, ka nuna mata illar shi, za ka so su je makaranta. To in abin ya ci tura ne, to wannan za ka wancan matsayi. Haka ma sallah da sauran ayyuka. Amma abin da shafi hakkinka ne musamman, to kai haƙuri sai abin ya ci tura. Ka zo ba a yi tuwo da wuri ba, ka zo wani fada zai yi ta duka, ko yana jin yunwa, ya zo ba a ƙara tuwo ba, ke kenan me kai a gida, ba ki da aiki komai, tuwo ya gagare ki, mutum ya zo yana jin yunwa ba tuwo, don Allah mai amfanin zaman ki, sha sha sha, kaga ka zama kai ne sha sha sha. Allah shi kiyaye, wannan bai yi ba. To wace ma dole shi ta tuwo a musulunci? Wace dole ne?
Kaga ba dole ba ne. An ce yana cikin hakkin mace aikin gida ta yi, na waje kai namiji ka yi. Kaga wannan musulunci an ce ba tilasta ta ba, amma in ta yi za ta samu lada. Yanzu ga auren ba ta iya tuka tuwo ba fa, kaga dole ka ci abin da ta iya yi, ba dama ta ce shin shi za ku yi mata tuwo tuwon da rigo wannan kuma sai ku ta yi tare. Misali wannan duk wasu abubuwa ne na ihsani. In kana da wadata, misali wanki yana da daraja in mace wa mijinta, babu inda aka ce in mace wanki ba ta yi laifi. Sai ka tashi ka wanke kayanka da kanka kana so. In ta wanke za ta samu lada, yana cikin darajar da mace take samu a wurin Allah ɗaukaka, ba dole ba ne. Haka ma abinci an ce ka ciyar da ita ne, in ta iya dafuwa ta yi ma babu laifi, in ko kai kai dafuwa kai za ka dafa kuma ku ci tare, babu laifi. Kwarai kuwa shari'a ta yarda wannan duk a gane wa'annan. Ya ƙwarai kuwa, a sosai kuwa. Manzon sallallahu da kansa da yaran suka abinci a gidan Annabi sallallahu. Ina fatan fahimta. Ko kuma kullum kana jima'i da ita, matsalan wata ran ka zo, dan adam ajizi ne, ta ganin ajizi ta gaza, ka tashi da duka kowa jiku bai yi ba, ka dan haƙuri mana don dare dai kawai. Kaga misali ya ba ta haƙuri, amma in ya zama da bi'anta ne, to wannan shine Allah tabaraka wa ta'ala ce ai kaza. Amma sukan fasara hukunci ne da zafi, ba haka ba ne addini yake ba. Dan adam ajizi ne, kai kanka ko za ta bukace ka, baka da sha'awa. Kuma Allah ce wala hunna mithlu alladhi alaihinna. Allah ce hakkin da muke da shi a kansu daidai da shi da suke da shi a kanmu. Kada mu ɗauke su kamar su ne kawai muke da haƙƙi a kansu. In kana buƙatar ta dole ta yarda, kai in tana bukatan ka baka da dama, wannan ba haka ba ne. In dai tana da bukatan ko baka da buƙata, kai haƙuri ka biya mata buƙata. Akwai ran da ba zai yiwu ba sosai, ta yi haƙuri, haka ma kai ma. Yasa da aka cewa ana tsina wa mace in ba ta da mijinta ba, akwai dalilai da yawa. To wani abubuwa ne wanda yake mata a hakura da su. Ko ka kira ta taji bata ansa ba, mata ka suka wani lokaci tana girmama ka, tana mutunta ka, wani lokaci mata takan ya shigo, mace mace ce haka, kuna zan lafiya kalau, ka sallame ta ka fita, da ka dawo ta kima san da zuwa an sha kunu, ka rasa mai faru, kai baka yi laifi tsaure ba, baka yi tsaye ba, to sai ka ƙyale ta, ka bi ta hankali. Amma kada ka zo kuma ka kama fada, ka ji ta ko sanu ba ta yi, na ji na yi wahala da karan sabon jefa ne, tana kallo na ko wani godiya ba ta yi ba, irin su ganin butulaye ba ta gaji arziki ba, yar kaza kaza. Kaga wannan jahilci ne. Ba mata ba ka ke zama da su ba. A karanci zama da mata, yan uwa musulmi, ibada ce mai zaman kanta musamman. Amma wani ya ɗauka yana kuɗi ya aure, yana da opportunity mi'a bi mi'a kan matansa, ba haka ba ne. Allah samu dace. Wannan wani darasi ne daban. Na'am, bismillah malam.
Tambayan ƙarshe lokaci.
Tambaya na shi ne
To masha Allah.
Kiristocin da suke arewa wanda ake zaune da su, in an je wajen sutura wasu sukan bi raka gawa, to nan za a iya hana?
To tambaya ta ƙarshe, Allah samu dace. Malamin ya ce misali wasu kiristocin mu na arewa, ya ce wasu lokuta in aka yi mutuwa, ma'ana musulmi aka musulmi mutu, su kiristoci sukan bi su raka gawa musulmin a jana'iza, za a hana su? Kwarai kuwa, ai ba dama ne, ai ibada ce, kafiri bai zuwa, kai ba za ka je nasu ba, su ba za su zo naku ba, ba fada za a yi ba. Zai yi suna kaman ba laifi ba ne saboda dangantaka soyayya ko kuma maƙwabtaka. Zai yi wasu da kyakkyawan niyya ne, amma a gaya musu cikin limana, don Allah ku yi haƙuri, ba mun ki da wani abu ne, wannan ibada ce, addini ne, shari'a ce ta ce kada ku zo in mun zo wurin jana'iza, amma in mun gama kwaye zuwa ku yi gaisuwa. A gaya musu cikin sauƙi, kada a zage su ko a wulaƙanta su, sai su ɗau abin daban. So da dama mun ko da wa'azi za ka yi, in baka iya ba sai zaman fitina. Maimakon ka shiryar kuma sai ka bata, maimakon ka jawo sai ka kora. An ce bashiru wala tunfiru, yassiru la tu'assiru. Yanzu akwai abubuwa, akwai wanda dole sai an tsananta, ya kamata ka san wannan usulubin. Akwai kuma da za a bi a hankali. Iza mai da'i ya kamata san wannan usuluban gaba ɗaya. Iza akwai usulubin da'awa musamman. Allah samu dace. To an ka mai da wurin sanyi zafi ko wurin zafi sanyi, ba zai yiwu ba. Wurin zafi Allah zafawa yake, wurin sanyi ya sanyaya. Allah samu dace. Sallu ala nabi. والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم دمر أعداءنا أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا الفلسطينيين، اللهم انصرهم على أعدائنا، اللهم عجل بنصرهم، اللهم دمر أعدائنا الإسرائيليون، اللهم أتم السلام عليهم واشدد على قلوبهم وخذ المقتدر. ربنا لك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم آمنا في أوطاننا وسائر بلاد المسلمين. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا أمورنا شرارنا. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. ربنا من كادنا وقائدنا وإخواننا فقد واشكل في نفسي. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.